أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Al'umman Jam'iyyatul Hidaya, barkanmu da daidai wanga lokaci, sa'an kuma barkanmu da sallah. Allah ya maimaita muna. Mun shigo mu gaida malumanmu, sa'an kuma al'umman wanga jam'iyya, sa'an mu zo da sanarwa na somawan karatunmu. Farko dai malumanmu, Allah ya saka ma dukanku da alkhairi da hidiman da kuka yi da jama'a zuwa ga hutun da muka yi, sa'an kuma za mu soma cin gaba insha Allah. Allah sa abin da muka koya wancan shekara mu iya mu koya fiye da haka zuwa sabon shekara insha Allah. Malumma masu ansa tambayoyin mu, Allah ya saka muku da alkhairi. Haka ko shugabannin jam'iyya masu kula da yadda tafiyan jam'iyyar yake, sa'an kuma wakilanmu, Allah ya saka ma dukanku da alkhairi. Jama'a, barkamu da sallah, ko da yake mu yi jinkirin fitowa. Labarin da yake akwai, idan Allah ya ke mu sabon Asabar, to daga wurin za mu soma karatu insha Allah. Yadda barnamijinmu yake shine yadda muka yi tafiya a wancan shekara, Asabar da Lahadi ranaku kenan na Qur'ani, sa'an nan za a biyo da shi a tani kamar yadda muka saba, Suratul Kahf, Talata da Laraba da Alhamis za a karantar da mu a askarai da hadisai da kawa'idi. Idan Allah ya sa sakiya zai zo ta gaba insha Allahu, za mu shigo mu sanar da ku. Za mu ci gaba da cin sallanmu hal Asabar mai zuwa insha Allahu. Kafin wannan lokaci masu yin shitta Shawwal da yawa mun riga mun gama, to sa'an nan mu shigo da mu soma karatu insha Allah. Saboda shi cewa yau Asabar insha Allah, Allah ya kai mu sabon Asabar, to a nan za a buɗe makarantunmu insha Allah. Jama'a, barkanmu da sallah, Allah ya mamaita muna hidiman da kuka yi, auku alkhairai da kuka yi a cikin tafiyan wanga jami'ar, Allah saka ma kowanne yanku da alkhairi. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kara saka muku da alkhairi. Malumman mu, gaisuwan mu musamman zuwa gare ku, Ubangiji jalla wa ala ya saka muku da alkhairi. Nan zuwa Asabar mai zuwa insha Allah za a buɗe makaranta kamar yadda muka saba. Masu budewa za su fito su turo muna allo na budewa, to nan kowa zai soma wulgo da karatunta. Kuma yadda yake akwai wuraren da muka saya kafin mu je hutu, idan za mu tashi wuraren za a tashi. Fashe wanda kika zaba ma kanki cewa za ki koma baya ki yi muraja'a, to wannan babu laifi. Amma dai wurin da kika saya, to kina iya ki daure daga wuri. Wannan shine abin da yake akwai insha Allah. Masu sabobin shiga kuwa, abin da ake buƙata da ki ta farko ne za ki karanto Suratul Fatiha daga wurin, sha duba in akwai gyare-gyare, to sha a soma miki da wurin, kuma babu gyare a ciki, sha a daure miki na sura mai gaba insha Allah. Wannan shine ka'idan tafiyan mu. Ubangiji jalla wa ala, yadda muka soma wancan shekara zuwa ƙarshe, Allah ya sa mu gan shekaran gan da za mu soma kuma insha Allah. Kuma muna fata Allah ya sa wanga shekaran da za mu shiga a ciki mu yi musabakan Qur'ani yadda muka saba kafin dai a bala'in corona ga ya shigo ya raunar da komi ya ba mu insha Allah. To jama'a, wannan shine gaisuwan ku. Allah mamaita muna, Allah gada muna sabon shekara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.